Tofa labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dumi-dumin su. Mu fara da kanun labaran. Fatan ɗan wasa Kylian Mbappe bayan ya samu rauni, kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan sabuwar shekara, sai kuma adadin wasanni da ɗan wasa Kylian Mbappe zai rasa bayan rauni da ya samu, sai kuma batun ɗan wasa Maguire akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Gonzalo Garcia ana sa ran zai ci gaba da fafatawa sa matsayin lamba 9 bayan ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu rauni, sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Vini Jr, Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Rodrigo a matsayin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Kylian Mbappe yana fatan cewa duk da cewa an bayyana rauninsa zai shafe makonni guda 3, amma dan wasan har yanzu yana da fatan cewa ya kasance a wasan Real Madrid wanda za ta fafata a gasar Spanish Super Cup, wasan semi-final kenan da kuma final idan Allah ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kai. Kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez na ƙarshe a shekara ta 2025 da kuma fata da yake yi a shekara ta 2026 da za a shiga. Florentino Perez ya ce muna fatan shekara ta 2026 ta zo mana da lafiya da kuma aiki tuƙuru, ya ce sannan kuma muna fatan ta zo mana da haɗin kai baki ɗayan mu, in ji shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez. Sai kuma batu akan ɗan wasa Maguire, ɗan wasan babban burinsa a halin yanzu shine buga ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasa. Za mu jira mu ga ya abun za ta kasance a sabuwar shekara da za mu shiga. Ana sa ran ɗan wasa wannan ɗan wasa Vini Jr, Rodrigo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham za su buga wasa kamar yadda suka saba. Dan wasa Vini Jr da kuma Rodrigo suna a matsayin 'yan wasan gaba, sai kuma ɗan wasa Jude Bellingham zai na take musu baya. Akwai rahoto da ya nuna cewa kuma ɗan wasa Gonzalo Garcia shine ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin first 11 ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ma'ana za a iya farawa da shi a wasu wasannin a matsayin lamba 9 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wani abun da zai baku mamaki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekara ta 2025 ita ce ƙungiya ta biyu wanda aka fi zura ƙwallaye a raga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an zura mata ƙwallaye guda 80 a shekara ta 2025 a raganta. Ƙungiya ɗaya tilo a manyan league guda biyar da muke da su, ƙungiya ɗaya ce tilo wanda aka fi zura mata ƙwallaye, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan ƙungiyar ta farko ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, an zura mata ƙwallaye guda 83, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an zura mata ƙwallaye guda 80. Magana ta gaskiya, wannan tarihi ne wanda bai cancanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Sai kuma batu a dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Courtois ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Courtois ya yi ƙoƙarin da ya kamata ce ya lashe wannan kyauta fiye da sau ɗaya, amma kuma sau ɗaya ya lashe tun da aka fara wannan season ɗin. So Courtois ya cancanci jinjina, kuma wannan ma girmamawa ce a ce an rufe shekara ta 2025 a matsayin kai ne gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato.